Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza a ƙarshen wannan mako ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ita ce za ta jagoranci jerin wasannin da za a fafata ko shakka babu, tunda mun sani cewar ita ce a saman teburi, kuma a wannan karan ita ce za ta jagoranci wasannin kamar yadda take saman teburi. Za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Ipswich Town a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan kara mu ga shin menene abin da muke tsammani daga sassanin ƙungiyar ta Liverpool daga wannan wasa. Duba da cewar a filin wasan ta na Anfield za a fafata wannan wasa ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. A daidai wannan lokaci da Liverpool za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town, Arsenal ma za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wolves a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Lokaci guda jerin ƙungiyoyin guda biyu za su murza wasa. Sai an tashi ne za a sani shin wace ƙungiya ce ta barin maki ko kuma wace ƙungiya ce ta barin damanta, ko shin jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi amfani da daman da yake hannunsu ne na ganin cewar sun kwashi maki uku sun ci gaba da zama a matakin da suke a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu har ma da bayanai da suke ci gaba da fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dangane da abubuwa da dama a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da ake dab da karkare ta a daidai wannan lokaci. Za mu dubi dukkan jerin bayanan ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar kafin kuma daga bisani mu dangana karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duka dai a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. City za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wasa ne mai ɗumi ƙwarai da gaske, wasa ne da jerin magoya baya daga sassa daban-daban za su zuba ido domin ganin cewar sun yi fatan ƙungiyar su ta samu nasara a wannan kara. Za mu tsinduma sansanin Chelsea mu ji ba'asi daga bakin mai horaswa Enzo wato Maresca. Za mu tsinduma sansanin City mu ji ba'asi daga bakin mai horaswa Pep Guardiola, musamman ƙorafe-ƙorafe da wannan mai horaswa yake ci gaba da yi a halin yanzu dangane da maganar raunukan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester City. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai kafin kuma daga bisani mu dangana bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, saboda akwai bayanai daga cikin Chelsea da za su alakanta mu da ƙungiyar ta Manchester United, musamman bayani kan Alejandro Garnacho na ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai mu tsinduma cikin United ɗin mu ji ba'asi daga bakin mai horaswa Ruben Amorim, wanda a daidai wannan lokaci yana ƙara warware bayanai, yana kuma ƙara bayyana dalilai da kuma uzurori da yake bayarwa dangane da gwagwarmayar da ƙungiyarsa take a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni, tunda kamar da ka sani wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Rangers a gasar cin kofin Europa, nan ma gwagwarmaya aka yi ƙwarai da gaske a wannan gasa. Za mu dubi ba'asi daga bakin Amorim, za mu shiga sansanin United mu ji bayanai kan maganar raunukan 'yan wasa Leny Yoro, Matthijs de Ligt da ma Luke Shaw a wannan mataki. Duk ji Amorim ya ba da ba'asi kan waɗannan jerin 'yan wasa. A ƙasar Sifaniya, bayani ne da ya shafi maganar murzali da a gasar cin kofin La Liga, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ce a ranar Asabar ɗin za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid a wannan gasa na cin kofin La Liga. Valladolid a mataki na 20 take a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kafin mu zo kan wannan wasa ma, na riga na ga maka wanda zai nasara ƙwarai da gaske a wannan wasa da za a fafata. Akwai muhawara da ake ƙoƙarin fara tafkawa a cikin sansanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Hamayya baya karewa, dama ka sani. Kullum ana bacci ana tashi ne mutane suna ƙara samun bayanai a cikin kansu wanda za su fito domin ganin cewa an ci gaba da taimaka wannan adawa ta ci gaba da ɗaukan ɗumi ƙwarai da gaske. A wannan karan dangane da na'urar VR ne za mu je ƙasar Sifaniya, kuma a gasar cin kofin La Liga za mu warware bayanai ƙwarai da gaske kafin mu dubi bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita ma a daidai wannan gabar, saboda akwai wani bayani da ya fito kan ɗan wasa Ronald Araujo na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Za mu shiga kuma za ka ji waɗannan bayanai ƙwarai da gaske a hukumance duka a cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni. Saboda dama abin da muka ƙware a kai kenan a wannan shafi, ka maka bayanai daga sassa daban-daban, bayanai ziryan dangane da wasannin harkar ƙwallon kafa a ko ina kake a faɗin duniya. Kawai ka lalubi shafin Kurra, kana TikTok ne ko kana YouTube, ka lalubi wannan shafi domin ganin cewa ka samu cikakkun bayanai dangane da abubuwan da suke tafiya a duniyar ƙwallon kafa daga sassa daban-daban. To a wannan mataki, kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga Yusuf, sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda ya tattaki tun daga wato birnin sa kenan a Jos da ke jihar Plateau, ya zo har Kaduna, muka haɗu da shi muka gana. Ka san waɗanda suke tattauna akan ƙwallo a ko ina za a haɗa ai labarin ƙwallo cikin kwanciyar hankali. Mun haɗu mun gana da shi, mun tattauna dangane da Arsenal ƙwarai da gaske, kuma sai dai mu godiya da wannan ziyara na musamman da ka kawo ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Ka zo biki amma kun gan shi ko dogon riga bai saka ba, fi sabilillah. Nace masa kai nan ba Jos ba ne, ka cika saka dogon riga shine damun mu kawai. Ya ce duk ya ga mun saka dogon riga, mu abin da muka saba kenan, kai ma ka koyi saka, hakan yana da daɗi ƙwarai da gaske, muna baka shawara ne. Yawa shine bayani a daidai wannan lokaci. Yusuf, muna godiya ƙwarai da gaske da kai da mutanenka a daidai wannan gabar, wanda tabbas mun gana ƙwarai da gaske kuma muna godiya ko shakka babu. A daidai wannan lokaci mu shiga cikin wannan tattauna kuma mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato AFC Bournemouth, kara wanda za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Zaka ce abin ya baka mamaki ko? Jerin ƙungiyoyin guda biyu, rawar da suke taka a wannan kakar ya cancanci akalla ko dan irin shawagi ne mai haka akan wasan muce. Dan AFC Bournemouth yanzu tana fafutukan shiga cikin jerin kungiyoyi huɗu na farko ne, ita ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest tana ma cikin waɗannan jerin kungiyoyi ne a wannan mataki ƙwarai da gaske. Suna taka rawa jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma tabbas dabadun wasan su ya zo tare da karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves da kuma wasa da Liverpool za ta murza da Ipswich ba, da wannan wasan kallo ne ƙwarai da gaske. Da a ce kamar ƙarfe 1:30 wasan yanzu, kaga shikenan za mu iya farawa da shi kafin kuma sauran wasannin su zo da misalin ƙarfe 4 mu kalle su ɗaya bayan ɗaya. Amma dai wannan wasa wasa ne wanda ya kama da a mai da hankali a kansa, dan akwai fafutuka a bakin layi. Andoni Iraola da shi da Nuno Espirito Santo, jerin masu horaswa ne guda biyu wanda a wannan kakar sun ba mara kunya ƙwarai da gaske, sun nuna bajinta, sun kuma taka rawar da ake tsammani daga gare su a wannan gasar a gasar cin a wannan kakar a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Sun ba da mamaki, manyan kungiyoyi sun ba da wuri saboda gwagwarmaya yayi yawa, suna korafin wasanni sun yawa. Jerin ƙungiyoyin wasan su ɗaya ta mako ya biya musu buƙata. Kar da su yi hanzari na ganin sun kai kansu inda ba su shirya ba, shine abin da nake je musu. In ƙarya ku tambayi Newcastle United wanda ta je gasar cin kofin zakaru a kakan da ta gabata. Malam, raunukan yan wasa ya tashi kashe yan wasan Newcastle United na gama. Gashi yanzu da babu gasar cin kofin zakaru, ba gasar Europa, ba Conference a kafaɗin su, kaga rawar da suke taka a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To a daidai lokacin da kake harin wannan kuɗaɗen, yawa, don kuɗaɗe ne ake samu idan an jaye, a daidai lokacin da kake harin waɗannan guraben, yawa, saboda akwai romo a wannan wuri, to ka dinga lissafi kaka mai zuwa za ku tsinci kanku a wuri kaza, kuma dole ku shirya. A daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a filin wasanta na Anfield ne za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Ipswich Town a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ya nawa da nawa za a tashi? Mu ɗauko buhu ne kawai a zo a lissafa ƙwallayen koya ne. Dan in Ipswich Town ne ma ta ɗauko buhun, matsalan buhun sa ya bule ta kasa ne, saboda ƙwallayen za a ta turawa ne su gagara karewa. Dan Liverpool ya kamata su jibge su ne kamar da City suka jibge su. Duk da idan ka bincika zaka ga mai horoswa Kieran McKenna, tsohon mai horos da 'yan wasan Manchester United wanda suka aiki tare da Ole Gunnar Solskjaer, ya kasance mutumin da idan ƙungiyarsa ta fita daga gida yana sauya salon da yake taka wasa da shi. In ƙarya ka tambayi Arsenal, a wannan karawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Ipswich, mai horoswan ya sauya salonsa, wanda wannan sauyi ya taimaka ƙungiyarsa ta ba da matsala ƙwarai da gaske wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wannan wasa da suka fafata ƙwarai da gaske. To a wannan karan ma abin da ya kamata yake nan gaskiya, dan in ba haka ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wacce take harin samun nasarar ta na farko a shekara ta 2025 a filin wasa na Anfield, tabbas za ta ba su matsala ƙwarai da gaske, za kuma ta taka wuyansu da kyau a wannan karawa idan har mai horaswan bai yi da gaske domin ganin cewar ya taka birki ga dukkan wata matsala da ƙungiyar ta Liverpool za ta kawo ya kuma rage su ba. Bayan karawarsu da Newcastle United ne a baya, mai horaswa Kieran McKenna aka zira masa ƙwallaye biyar, ce lokaci yayi da ya kamata su sauya salo gabaki ɗaya. Sun sauya, abubuwan suna tafiya akan matakin da ya dace, sai da suka zo wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ko AFC Bournemouth ne ko West Ham United, ya ce a nan ne za su gwada su gani shin sauyin da suka yi amfani ko bai ba a cire wannan mai horaswa. A wannan wasan aka duke su ƙwarai da gaske. To gashi yanzu za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth, ko ce za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield, wacce Liverpool a wannan kakan rashin nasara ɗaya tak take da shi a wasanni 17 da ta murza da suka gabata, ko ce a kakan wasa ta bana gaba ɗaya rashin nasara ɗaya tak Liverpool take da shi a gasan ajin Premier. Daga lokaci na ƙarshe da aka duke ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ta duke ta zuwa yanzu, ana maganan wasanni 17 a wannan gasa na Premier ba a duke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba, kamar da bayanai suka tabbatar.
To me kake tsammani? Liverpool za ta jibgi yara kawai, za ta nuna wa yara su yara ne, musamman idan kai la'akari da cewa a tsakiyar mako sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta cikin kwanciyar hankali, duk da an ɗan tara musu ruwa a zuciyarsu ƙwarai da gaske, musamman bayan da ɗan wasa wato Jonathan David ya warware wannan ƙwallon a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool a wannan kara da suka yi. Amma duk da haka a ƙarshe Liverpool ta tsira da abin da take buƙata. Wannan nasara ya kamata ya farfaɗo mata da ƙwarin gwiwarta, wannan nasara ya kamata ya farfaɗo mata da karsashinta, wannan nasara ya kamata ya ba su lissafin cewa suna da mataki, suna kan mataki mai kyau wajen ganin cewa sun taka wuyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich, sun ɗauki cikakkun maki uku a wannan kara a fafutukar su na ganin cewar sun tsira da gasar ajin Premier, wannan kofi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wannan lissafi ne mai kyau a cikin sansanin Liverpool, bai kamata ma mu tsaya muna ɓata lokaci kan wannan kara ba, sai dai idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich ta ba mara kunya ne. Amma a yanzu kam ba wani dama da ƙungiyar ta Ipswich take da shi illa iyaka ta jira lokaci kawai a fafata wannan wasa, Liverpool ta mata dukan wani kama a wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Arne Slot ya yi bayani dangane da maganar tawagar 'yan wasansa ba'asi da ya shafi maganar raunukan 'yan wasa. Mai horaswan shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a wannan mataki ɗan wasan ta na tsakiya wato Curtis Jones ɗan wasa ne wanda ya tabbatar da cewa ba zai samu nasarar tunkarin wannan wasa ba, inda mai horaswan ya bayyana cewa ɗan wasa Curtis Jones suna sa ran cewa zai kasance a shirye domin tunkarin PSV Eindhoven ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth a ƙarshen makon gaba ko kuma tsakiyar mako lokacin da za su tunkari ƙungiyar ta wato PSV a gasar cin kofin zakaru kenan. Dangane raunin Ibrahima Konate, Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ya tabbatar da cewa ɗan wasa Ibrahima Konate har yanzu yana ɗan jin zafin raunin da ke ɗauke da shi, amma wannan zafi ba shine abin da zai hana ɗan wasan murza leda ba, inda ya tabbatar da cewa a wannan mataki da ake ma ɗan wasa Ibrahima Konate na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yana kan mataki mai kyau na ganin ya iya murza wasanni uku ma a kowane mako kamar da mai horoson ya bayyana. Labari ne in dai har akwai raunin a jikinsa to bai isa ya buga wasa uku a sati guda ba, a ce ma raunin an kai shi ga matakin da yana jin zafinsa har yanzu bai isa ba gaskiya. Labari ne kawai irin ta Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance Liverpool din a wannan kara, amma na gaya maka ba na tsammanin wani abu face nasara mai na kwanciyar hankali da Liverpool za ta samu a wannan wasa karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich. Shi yasa ba amfanin matsayi ana ta dogon bayani a dubi nan a dubi can a wannan kara, illa iyaka mai tsammanin nasara wa Liverpool. In ta ba da kunya kuma za mu haɗu, ku kwantar da hankalinku, za mu haɗu cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. A daidai wannan gabar dole ne mu dangana shagon wato Alhaji na Allah AB Investment mu karɓi wannan sako. Idan mun dawo za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal karawanta da Wolves a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ci masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya. Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa tuntuɓ Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne tabbas sauƙi ya same ka, lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kama maka sauƙi. In boil kake buƙata zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka.
In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. Za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah. A wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal za ta kai ziyara filin wasa na Manolo a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wannan mataki. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves tana gwagwarmaya. Dan wannan kakar babu ƙungiyar da aka zira wa ƙwallaye kamar yadda aka zira wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bayani shine, shin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana ɗauke da abin da ake buƙata domin ganin cewa ta yi nasara, ta kuma yi amfani da damammakin ta kamar da kowa ke ta kwashi maki uku a wannan kara? Shine abin da za mu zauna mu tambayi kanmu a daidai wannan lokaci. Kana iya cewar babu Bukayo Saka, kana iya cewar babu Gabriel Jesus, kana iya korafin cewar Kai Havertz yana barin damammaki. Declan Rice ma da ya zura ƙwallo a tsakiyar mako yana barar da damammaki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wa kuma uwa uba dan wasa Gabriel Martinelli, wanda shi ma ya kware a wannan harka na zubar da damammaki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gaban raga. Magana ta gaskiya shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, wato Victor Ferreira, wanda shine sabon mai horaswa da ya zo cikin wannan ƙungiya, yake ƙoƙari a wannan mataki na ganin cewar ya inganta tawagar. Tabbas lissafinsa a halin yanzu baya kan matakin da ya dace, saboda akwai furucin da yi lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ta sha kashi a karawanta da Chelsea a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Litinin da ta gabata. To a wannan wasa ya fito ya soki rawar da ɗan wasa Matheus Cunha ya taka, ya soki lamirin ɗan wasan gaba kiɗa, ya nuna ɓacin ransa. Ka san me ake kira da kasada? Shine abin da wannan mai horaswa ya. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa mai horaswan baya daɗewa a duk wani aiki da aka bashi a nahiyar Turai gaba ɗaya, saboda wani lokaci bai san yadda zai tafiyar da kalamansa ba, bai san ta inda zai soki ɗan wasa ya sa shi ya gyara kurakuran da yake tafka a filin wasa ba. Ka san bambancin ƙaramin mai horaswa da kuma babban mai horaswa kenan. Idan da babban mai horaswa ne, ya san kalaman da zai bayar domin ya isar da sakonsa ta hanyar da ya dace. Amma kaga wannan ya fito kai tsaye ya kira sunan Matheus Cunha, ya ce bai ji daɗi ba, rawar da ya taka bai gamsu da ita ba, ya ɗora alamomin tambaya daga sassa daban-daban kan rawar da ɗan wasan ya taka. Ba haka aikin horaswa yake ba ƙwarai da gaske mai horaswa wato Victor Pereira na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Kuma magana ta gaskiya shine a wannan kakan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ta fi buƙatar Matheus Cunha akan mai horaswa Victor Pereira. Shi iyakacinsa bakin layi. Cunha ku safa yake sakawa, ya ɗaure takalmi, ya yi zanzaro idan ta kama ya je filin daga a yi ta fafutuka da shi. Kuma duk tawagan Wolves idan ka cire shi shi kaɗai sun zama wani ƙungiyar angungu na bakin titi da suke ƙwallo a jar ƙasa. Ba su da bambanci in ga maka. Kuna nan ne kawai shine jan wuya. In aka bibiya ma wasu tawagar 'yan wasan a cikin gari ma sun fi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves magana ta gaskiya. Ƙungiyar da a wasa 18 da suka buga da jerin ƙungiyoyi da suke fejin farko a gasar ajin Premier, wasa 17 daga cikin wannan 18 ɗin an zira musu akalla ƙwallo biyu, duk an doke su. Wannan kakar babu ƙungiyar da aka zira mata ƙwallo fiye da Wolves a gasar ajin Premier. Bugun kusurwa ko ba wanda aka zira mata ƙwallo fiye da Wolves. Kai su fa inda aka saro ƙwallo cikin akwatin yari na 18 kawai magana ya riga da ya ƙare. Kuma ka san Arsenal ta ƙure a wannan harkar. Watakila Gabriel Magalhaes ya zura ƙwallo uku a wannan kara, watakila tawagar 'yan wasan Arsenal ɗin dogi su Declan Rice suke amfani da irin wannan damamaki. Ko da yake har da Gunta ma su Jurrien Timber duk watakila a wannan karawa za su yi biki ne kawai. Kuma magana ta gaskiya shine ya kamata a ce ni ne nake zaune a nan ma na gane haka, balle Arsenal da take ƙasar Ingila, Arteta da yake da ma'aikata waɗanda suke aiki tare da shi, a dole su gane haka. Arsenal kan ma ko kana fuskantar gwagwarmaya a bugun kusurwa da bugun tazara da saro ƙwallo ko baka fuskanta, sai sun yunkurin Kawo maka matsala da wannan. In ƙarya ka tambayi Aston Villa, ƙwallaye biyu da Leandro Trossard ya saro su ne ƙwallaye biyu da ɗan wasa Kai Havertz da Gabriel Martinelli suka zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a makon da ya gabata. Kai ku ga Wolves fa, Wolves suna ruwa magana ta gaskiya. Akwai jan aiki a gaban su ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, karawa da ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ɗin, wato da Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Malam, magana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, abin da yake damuna da su shine wai ta ya za a yi ƙungiya ta dinga haɗa irin waɗannan damammaki tana mamaye wasanni, ba ta iya amfani da waɗannan damammaki tana zura ƙwallaye. Maganar nagarta na yadda da shi, dan duk tawagar Arsenal din ba dan wasa mai nagarta da zaka iya kallo na ka ce min zai amfani da waɗannan damammaki, dan da akwai da ya kamata a ce a daidai wannan lokaci an samu nasarar wato samun wannan dan wasa ya shiga cikin tawagar farko yana taka rawa. Ina ga da Abubakar Ahmad na Gombe da muke magana da shi yake bani wannan misali na cewa ya kamata a ce Arsenal tana da ƙaramin dan wasa wanda yake karamar tawaganta, kuma ta fito da shi a wannan lokaci da take buƙatar dan wasan ya zo ya ba da guduma. Na ce Chido Obi Martin ne kuma sun sayar da shi, ko in ce ya bar ƙungiyar a kyauta, yanzu dan Manchester United da shi, kuma da alama gurbin Joshua Zirkzee da Rasmus Højlund ɗin nan ma zai zo karɓe shi nan ba da jima ba. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A cikin sansanin Arsenal har yanzu ba mu ji labarin wani lamba tara wanda yake bala'i a karamar ƙungiyar ba, shi yasa suke ta bibiyar su Benjamin Sesko a kasuwar musanyar dan wasa Victor Gyökeres, Victor Osimhen, duk suna nan gabas da yamma, kudu da arewa. Amma a tattauna da muka yi da safe na ga maka bayani na gaskiya shine akwai bayanin da aka mun na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ma yanzu Rodrigo ne kawai mutumin da ya dace da ita na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Da Arsenal suna da kuɗi, idan suka sayi yaran nan na gamsu billahi lazi zai ba da abin da ake buƙata a wannan gurbi da kaya ba da menene sunansa Martinelli da shi da Leandro Trossard suke shirmansa a wannan wurin. Kuma Rodrigo ba ya iya buga lamba tara kaɗai ba ne ba, ko kuma ya iya buga wannan gaba duka ya iya. Zai buga maka gurabe guda uku nan na gaba, zai buga maka hagu, zai buga ma dama, zai buga maka tsakiya cikin kwanciyar hankali. Maye ne wannan na buga a jarida ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma kuma rikicin shine kuɗi. In ka saye shi albashinsa babu sauƙi ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Dangane da wannan karawa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Mikel Arteta ya tunkari manema labarai a daidai lokacin da kungiyarsa take shirin tunkaran wannan wasa, kuma ya ba da ba'asi kan maganar raunukan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal kamar da mai horason ya bayyana. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya bayyana cewar ɗan wasa Myles Lewis-Skelly ba shi da wani gagarumin damuwa. Abin da ya rage kawai shine ya gana da wato ɓangaren likitoci na ƙungiyar ta Arsenal domin ganin cewar sun kammala warware dukkan wasu bayanai da ɗan wasan kafin a bashi dama ya dawo fagen daga. Inda ya bayyana cewar William Saliba ma ba wani bambanci tsakaninsa da wannan ɗan wasa, kuma ya tabbatar da cewar mako mai kama shine yake sa ran cewar William Saliba zai dawo ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Benjamin White a cikin sansanin Arsenal a cewar mai horo sa Mikel Arteta shi ma har yanzu bai shirya ba, kuma ya tabbatar da cewar dan wasan yana dab da dawowa sansanin atisaye nan da kwanaki 2 zuwa 3 kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Arsenal daga bakin wannan mai horaswa a daidai wannan lokaci. Kai bara mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci domin ganin cewar mun karɓi wannan sako albashi da mun dawo sai mu ɗora a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal don akwai bayanai a kasuwar ta musanyar 'yan wasa dangane da yunkurin Arsenal ƙwarai da gaske. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon ana ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwarka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon ana ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi in Allah ya yarda.
Kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka yi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano, a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya, idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganan basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimake ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan, Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi layin yan Soso Ama Plaza domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libers akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wanda zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare.
Mu tsallake bayani daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma mu makale a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan gabar. Tunda mun dubi karawanta da Wolves, mun dubi ba a daga bakin mai horas da 'yan wasanta wato Mikel Arteta a daidai wannan lokaci. Sai menene rage? Sai mu dubi bayani a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa da ake ƙoƙarin karkare ta na shekara ta 2025, wato watan Janairu. Arsenal bayanai sun tabbatar da cewa tana aiki tukuru ne a wannan mataki domin ganin cewar ta cefano ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rosenborg, ɗan wasa Sverre Nypan. Dan wasa mai shekaru 18, kamar yadda bayanai suka tabbatar, tattaunawa tana ci gaba da gudana tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rosenborg domin ganin cewar sun kulle yarjejeniya, dan wasan kuma ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal tana kallon sa a matsayin cefane ne na shekaru masu zuwa, ba wai na yanzu yanzu ba, kuma ana ganin cewa ma daga zaran ya haɗe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal zai shiga togar farko kamar da bayanai suka nuna. Arsenal dai rahotanni sun tabbatar da cewa a halin yanzu ta mai da hankalinta ne kan cefano matasan 'yan wasa 'yan dagwai-dagwai daga sassa daban-daban domin ganin cewa sun zo sun inganta mata tawaga a shekaru masu zuwa shine lissafinta.
Dan wasa wato Sverre Nypan, bayanai sun tabbatar da cewa ya dace da wannan ka'idoji da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take da shi na cewar cefano matasan 'yan wasa shine mafita a gare ta. Kuma bayanan sun nuna cewar Arsenal tana kallon sa a matsayin ɗan wasan da zai shigo ya bata abin da take buƙata cikin kwanciyar hankali kuma cikin ƙanƙanin lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. Bayanai dai sun tabbatar da cewa akwai girmamawa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma hakan ne dalilin da yasa ake sa ran cewa nan ba da jima ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal za ta kammala kullin yarjejeniya da Rosenberg domin ta mallaki wannan ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to fa ana cewa kai yana ciwo sun je sun siyo maganin malaria. Billahi lazi, ko da ke in nace malaria ma akwai alaka, in ka sha maganin malaria zai kama sauƙi. An ce kai na ciwo sun sayi maganin ciwon ciki. To shine dai kai da kake buƙatar lamba 9 ka je ka sayi ɗan wasan tsakiya, kuma ɗan wasan tsakiyar ma ɗan shekara 18 da zai buƙaci shekaru kafin ya shiga cikin tawagar farko a fara fafatawa tare da shi. Ban san me Arsenal take tunani ba, ban san me Mikel Arteta ke tunani ba ko na minti guda a wannan mataki. Damuwanka daban, damuwan kowa daban, kai lissafin ka daban kamar da lissafin kowa ke daban. Allah kyauta, shine kawai abin da za mu ce a cikin sassanin wannan ƙungiya. Duk da bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal tana nan tana yunkuri a wannan kasuwa, musamman bayan raunin dan wasa Gabriel Jesus, domin ganin cewa ta gyara gurbin tawagar 'yan wasan ta na gaba. An bayyana sunan Benjamin Sesko kamar da ka sani tuntuni, amma har yanzu babu wani sauyi da aka samu, inda aka bayyana cewa Arsenal tana nan a kasuwar ne tana duba gabas da yamma, kudu da arewa, tana duba ta ga shin menene mafita a gare ta, shin wane ne za ta kawo ya shigo domin ganin cewa ya tallafa mata ya cike wannan gurbi. Yace ko a haka za ku tabbata. Magana ta gaskiya, duk mun yi wannan bayanin da Yusuf na ce Arsenal ɗinku sai a hankali ce ai shi ya haƙura dama tuntuni, kawai dai ana rakawa ne yanzu shikenan. Yawa dan na ga fara komawa Real Madrid nace to rufin asirin ka kenan. Yawa ya fara bin ta su Nuruddin ne, ina ga cikin kwancin hankali yana guduwa a banza. Eh, shugaban mu ga ba duk taron ku, kar ku damu. Za mu rubuta muku takarda duk za a kawo muku ɗaya bayan ɗaya cikin ofishin ku kamar yadda aka rubuta Nuruddin a daidai wannan lokaci. Amma dai Arsenal ya kamata ta yi yunkuri wajen ganin cewar ta inganta gurabanta na gaba, musamman ɓangaren su Leandro Trossard ɗin da shi ne Gabriel Martinelli da kuma cefano sabon lamba 9 a cikin sassanin ƙungiyar. A daidai wannan lokaci mu jefar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Chelsea, tunda jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. To, Manchester City ne mai masaukin baki a wannan karawa. Yawa ka ji ni da kyau, City ita ce mai masaukin baki, kar a je a musu shegen duka ka zo kana mamakin wane ne yake da masaukin baki matukuna a wannan wasa. City ne a gidan da za a buga wannan wasa a filin wasa na Etihad. Me yasa nace za a musu shegen duka? Zan ga maka dalilin ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni. Ka san me? Pep Guardiola mai horaswa ne wanda yana gwagwarmaya a wannan mataki. Amma magana ta tsakani da Allah, ko dan adawa ne in dai har zai danna zuciyarsa ya faɗi gaskiya, ya san Pep mai horaswa ne mai ilimi ƙwarai da gaske. Ya san harkar ƙwallon kafa, ya san ciki da bai ɗinta gabaki ɗaya. Don haka idan Pep ya magana, ya kamata kowa ya bashi kunnensa ya saurari abin da mai horaswa yake faɗa, saboda fa tabbas ya san me yake faɗa ƙwarai da gaske akan wannan harka ta ƙwallon kafa. Magana ta gaskiya shine ashirin da suka yi na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, Pep shi da kansa ya tabbatar da cewa kun gane har yanzu wannan tawaga na Manchester City tana ƙoƙarin farfadowa ne domin ganin cewa ta yi yunkurin fara tasowa ta dawo kan matakin da aka santa. Amma tun a wannan lokaci tabbatar da cewa ba za su iya taka tare da fitattun ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa ba irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kamar da mai horoson ya bayyana. To maganan gaskiya shine tabbas wannan bayani nasa ya tabbata, musamman idan kai la'akari da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta yi gwagwarmaya ne a wannan wasa da ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG idan aka zo ga matakin ɗaukan ƙwallo ai abin da ya dace da ita. City ta tunkari tawagar 'yan wasa ne matasa masu ƙarancin shekaru, suna da zafin nama, ga sauri, ga yaji da suke ɗauke da shi, ga kuma hatsari da suke ɗauke da shi ƙwarai da gaske. Bradley Barcola, Joao Neves, malam an buga ƙwallo a wannan wasa ƙwarai da gaske. Usman Dembele ma da ya shigo ya ba su wani abu na daban ne a wannan kara ƙwarai da gaske.
Ga Fabian Ruiz ya ɗauki gogewansa ya mayar da shi kaman wani yaro, shi ma ana taka tare da shi a cikin sassanin ƙungiyar ta PSG. Ga kuma su Achraf Hakimi wanda dama an kwana biyu ana kai kawo da su. To bayani shine, shin Chelsea tana cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi da Pep ya ce Chelsea a Manchester City ba za ta iya tunkarar su ba a halin yanzu? Shine alaman tambayan a daidai wannan lokaci. Kuma idan aka zo ga maganar matasan 'yan wasa da suke cikin ɓangarorin guda biyu, bari in gaya maka wani abin da baka sani ba. A wannan kakan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita kaɗai ce ƙungiyar da bata yi amfani da ɗan wasan da ya kai shekara 28 ba, balle ai maganan wanda ya haura. Ba ta yi amfani da ɗan wasa guda ɗaya da ya kai shekara 28 ba, balle ai maganan ɗan wasan da ya haura shekara 28. Kaga bayanin yara kan yara za su tunkara. Ɗanyun yara makwa wanda za su iya cin zarafinka ba tare da sun girmama ka ba, su nuna cewar su marasa kunya ne ƙwarai da gaske. To a wannan kakar ita kuma City ta ba da mintuna 9,436 wa jerin 'yan wasa wanda suka haura shekaru 28 a wannan kakan. Waɗanda suka kai shekara 28 ko suka haura, minti 9,436. Ka dai ga ƙungiya ɗaya tsohuwa ce, ɗayan ƙungiyar kuma wato matasa ne, 'yan wasa sabbi ne suke cikin wannan ƙungiya. Yanzu kan Manchester ma ban san wance ce sabuwar wance ce tsohuwar ba, ba bambanci tsakanin birni da ƙauye, duk jibgan su kawai ake, duk wanda ya kama su takaye ne cikin kwancin hankali, ina ga maka. To bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da na kalli tsakiyar filinta, na kalli tsakiyar fili na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, nace subhanallahi, ai an samu damuwa. Gashi yanzu mai horaswa Enzo Maresca ya tabbatar da cewa dan wasan sa Romeo Lavia, ko in ce dan wasa Levi Colwill, shi da Enzo Fernandez sun shirya tunkarar wannan wasa, duk da ya bayyana cewa Romeo Lavia har yanzu da sauransa, amma nace ko dawowar Enzo ne zai taimaka wa ƙungiyarsa ta Chelsea ƙwarai da gaske, dan kafin rauninsa ya fara takarwa a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu. Ga kuma Moises Caicedo, bayan su ga 'yan wasa Cole Palmer duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea a wannan mataki. To ta ina zaka tare waɗannan jerin 'yan wasa shine abin da zaka tambayi kanka, musamman idan ka kalli tsakiyar filin City, zaka ga Kevin De Bruyne shekararsa kusan 60, zaka kalli Ilkay Gundogan ya kusa shekara 80, zaka kalli Mateo Kovacic wanda ainihin aikinsa ma tare gida ne, shi kuma bai iya ba. Bernardo Silva kuma ka san ba zai iya yi maka komai a tsakiyar fili ba idan aka zo ga matakin taimakawa a kwato ƙwallo a kuma tare gida. To shi ne inda damuwa yake a cikin sansanin City. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za su yi hauragiya da su ne kawai a yi tashi faɗi, yaran kuma a ƙarshe su ba Enzo Maresca sakamakon da yake buƙata shi kenan. Shi yasa nake tsoratan mu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City wannan wasan, dan ma Allah ya rufa musu asiri a gida suke. Magana ta gaskiya, amma fa a daidai lokacin da muke yaba a Chelsea na cewa tana da matasan 'yan wasa, kuma za mu ga muku gaskiya sun daina cin ƙwallo, sun kuma koma matakin da sai dai su jira wasannin da suke fafata su ɗin ma su yi yunƙuri na ganin sun tare gida, amma ana zira musu ƙwallaye. Dawowan Trevor Chalobah ya taimaka karawansu da Wolves. Chalobah ya yi bala'i a wannan wasa, ya tare gidansa da kyau, kuma shine abin da ya taimaka wa ƙungiyarsa a daidai wannan lokaci. Wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta tsira da maki 3 karo na farko bayan wasanni 5 a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Shi da kansa Pep Guardiola a wannan mataki ya tabbatar da cewa waɗannan jerin wasanni da suke gabansa daga karawa da Chelsea, wasa da za su murza da Club Brugge a gasar cin kofin zakaru, ya bayyana cewa wasannin ƙarshe ne guda biyu a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kamar yadda mai horo son ya bayyana. Hakan ma abubuwa ba su ɗauki ɗimi ba tukuna. Ba su ma ɗauka ba, daga Chelsea sai Arsenal ne na ga. Daga Arsenal sai Newcastle ko so Liverpool ne sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Akwai rikita-rikita a gaban Pep. Zai buga wasu wasanni masu ɗumi ne ina gama a jere a jere a jere. Ai yana ruwa. Kawai shi da kansa shi yasa ya ce waɗannan wasanni guda biyu, gasar cin kofin zakaru ma irin suna gab da gab nan ne, tana faɗawa tana rincaɓewa, City za ta iya rutawa kuma ta faɗa rijiya, an kuma samu matsala ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shi da kansa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyarsa ba ta da 'yan wasa, ba ta da 'yan wasa waɗanda za su taka mata wasa. Shi yasa bai ɓata lokaci ba wajen ɗiban 'yan wasa sabbi. Ya tabbatar da cewa Umar Marmoush, Abdulkadir Khusanov da ɗan wasa Victories duka suna cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City. Amma kuma abin da zai ɗaure maka kai shi ne, shi da kansa ya ce suna cikin tawagar za su buga karawa da Chelsea, amma ya bayyana cewa bai ma san ina ne guraben da 'yan wasan suka fi so ba tukuna. Nace subhanallahi. Amma bai ce za su buga. Hakan ya ce bai ma san ina ne gurbin su na taka wasa ba, amma a hakan za su buga wasanni kuma za su fara ne daga wannan karawa da ƙungiyar ta Manchester City za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a gasar cin kofin Premier.
Na ce a haka zaka koya. Ka san wani yana koyan abu cikin sauƙi ne, kuma wani kuma a wale ke koya. Kamar yadda Amorim yake shan wahala a United yana koyan abubuwa, kai ma Pep ka ɗan ɗanɗana naka kuɗin a wannan mataki, ka ji ya abin ne kan ko da yake kana kan ɗanɗanawa fa kai ɗin ba. Pep shi da kansa ya tabbatar da cewa ɗan wasansa na baya Ruben Dias ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci zai jinya, amma ba shi da wata cikakkiyar masaniya da lokacin da ɗan wasan zai shafe yana jinya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A nasa ɓangaren, mai horas da 'yan wasan Chelsea Enzo Maresca, kamar yadda na ga maka, ya bayyana cewa Levi Colwill shi da ɗan wasa Enzo Fernandez ɗan wasa ne guda biyu wanda sun dawo kuma za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, amma sai dai ya bayyana cewa Romeo Lavia zai ɗan yi jinyan wasu 'yan makonni a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Chelsea. Enzo Maresca ya tabbatar da cewa yana jin daɗin amfani da jerin 'yan wasan gaba ta gefe da yake da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, amma dai ya bayyana cewa za a binciki abin a gani a cikin sansanin Chelsea nan da 'yan kwanaki takaitattu da suka rage a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, kamar yadda bayanai daga bakin mai horoson suka tabbatar. Na ga yayi ba'asi, ya ce suna da Pedro Neto da shi da Noni Madueke a ɗaya ɓangaren, a nan ɓangaren kuma akwai Jadon Sancho da ɗan wasa Mykhailo Mudryk. Mudryk ɗan ƙwaya, Mudryk ɗan ƙwaya sha ƙwaya ai. An dakatar da shi. To ta ina kuke lissafin zai buga masa babban wasa bayan ya sha ƙwaya? Shi yasa yanzu suke zawarcin ɗan wasa Alejandro Garnacho. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu ƙungiyar ta Chelsea tana nan tana ci gaba da bibiyan 'yan wasan gaba ta gani a ina ne za ta samu dama wajen ganin cewar ta samu ta ɗauki ɗaya daga cikin 'yan wasan gaban jama a wannan kakan. Na lissafin su Benjamin Sesko, su Liam Delap, wanda duk ba za su iya ɗauka a wannan kasuwa ba. Dole za su kai ƙarshen kakar wasa ƙwarai da gaske. Manchester United a Ghana wanda suka yi da Chelsea dangane da Alejandro Garnacho, an bayyana cewa United ta buƙaci bayanai kan ɗan wasa Christopher Nkunku, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin Manchester United. Ai United din za mu dangana a daidai wannan gabar, musamman bayani kan ɗan wasa Alejandro Garnacho wanda shine alakanta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. A cikin sansanin Manchester United kan ɗan wasa Alejandro Garnacho a daidai wannan lokaci, na ga magoya bayan ƙungiyar yanzu kuma sun fito suna ta bayanin cewar sayar da shi ba shine abin da ya kamata ba, ba za a kyauta masa ba idan aka sayar. Suna ta sukan iyalin Glazer dangane da wato wannan ɗan wasa da ma shi karan kansa Sir Jim Ratcliffe da mutanensa dangane da lamarin ɗan wasa Alejandro Garnacho a cikin sassanin Manchester United. Kasan duk suna korafi ne yanzu na cewar ɗan wasan da ya taka rawa kamar yadda ya taka rawa a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rangers ɗin nan, ya zama da cewar ya lashe kyautar gurzon ɗan wasa a wannan wasa, kuma shine ɗan wasan da ake maganar cefanar da shi, lissafin bai yi ba ko na minti guda, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Na ga wani ma yana ta surutu har yana ta ikirarin ya kamata ma ini wato Ineos ɗin ɓangaren shi mai sunansa Sir Jim Ratcliffe su cefanar da hannun jarin da suke da shi a cikin Manchester United wa mutane daga ƙasar Qatar ko ƙasar Saudi Arabia su zo su mallaki wannan ƙungiya su musu abin da ya dace, a ba su kuɗi su kashe a kasuwa, kada a sayar musu da irin waɗannan matasan 'yan wasa waɗanda suke tasowa. Ka san me ni damuwa na ba wai ba a daga bakin magoya baya ko kuma menene abin da yake ƙoƙarin faruwa ba. Tambaya na kawai a nan shine, shin mai horaswa Ruben Amorim yana buƙatar sa ko baya buƙatar sa? Shikenan. In dai Amorim baya buƙatar sa, magana ta gaskiya shine a cefanar da shi kawai shine rufin asirin wannan ƙungiya ta Manchester United. Shikenan. In dai har mai horaswan ya saka hannu ya ce a cefanar, a cefanar, a sayar kawai. Dan yanzu Amorim ba shi da isasshen lokaci da zai iya tsayawa wa irin waɗannan 'yan wasa har ya horas da su su girma kafin ya zama da cewa sun taka masa irin rawar da yake so a cikin wannan tawaga. Ba wai suna da wasu takamaiman 'yan wasa ba ne a cikin tawagar Manchester United din da za su taka masa rawa a wasanni ba. Ba wai suna da su ba ne. Shi ma Garnacho ɗaukan ƙwallo kawai yake fita a guje, shikenan, ba wai cin ƙwallo yake ba. Ba cin ƙwallo yake ba. To shine inda damuwa na ma ni yake a halin yanzu. In dai Amorim ya ce yaron nan a sayar da shi, a sayar da shi. In ya ce ga wanda yake so a je a kawo masa, shikenan. In dai har kun yarda wannan shine mai horaswan da ya dace, to kuma sabon da ya dace shikenan, ku zuba masa ido. Nan da shekaru 3 idan kontragin sannan ya zo ƙarshe ko 2 zuwa 2027, in kuka tambaye shi to me kai da abin da muka baka, in bai kawo wani bayani mai nagarta akan takarda ba, shikenan za ku iya ce masa to ka ɗauki jakan ka tafi, mun gode Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Da masu ƙorafin cewa ya kamata ya sauya salo, ya kamata ya zo matakin da zai sauya salon da jerin 'yan wasansa za su taka rawa a cikin wannan ƙungiya. Ka san me, a Manchester United tun ranar da Sir Alex Ferguson ya tafi ina kallon ƙwallo tun wannan lokacin har yanzu. Shekara 12 ake magana a halin yanzu. David Moyes ya zo, an zage shi an ce shi ne bai iya ba, an kore shi. An kawo mai horaswa Louis van Gaal.
Ya zo an zage shi, an kore shi, an ce shi ne bai iya ba. An kawo mai horaswa Jose Mourinho Manchester United, shi ma haka aka masa. An kawo Ole Gunnar Solskjaer, shi ma a ƙarshe an zo an yi wannan baran-baran, shi ne bai iya ba, an kore shi. Erik ten Hag ya zo an ce shi ne bai iya ba, shi ma an sallame shi daga aiki. Ruben Amorim yanzu ya zo. Ka san me zan gaya maka? Wannan mai horaswa in ka na fara korafi a kansa, to sai bayan shekara 3 nan game da na faɗa. Saboda me? 'Yan wasan rabi da kwatan su duka tun zamanin Ole Gunnar Solskjaer suna nan a United. Sun kori masu horaswa mutum nawa? Kai hasali Ten Hag da ya siyo rabi da kwatan wasu 'yan wasan ma a cikin sassanin United halin yanzu su suka kore shi. To sai mu tsaya muna goyon bayan 'yan wasa? Kai lokacin goyon bayan 'yan wasa ya kare a Man United yanzu. In za ka fito ka goyi bayan mai horaswa a bashi lokaci kawai, ka goyi bayan sa a bashi lokaci. In zai rasa wasa 10 kada ya sauya komai, ya ci gaba da tafiyar da abubuwa yadda suke tafiya kawai. Ya zama na cewa sai ya tilasta musu lallai wa lallai sun koyi abin da yake so koya. In zai rusa talabijin ɗin Old Trafford gaba ɗaya ne ya rusa su duka, ya dinga kama kan 'yan wasan yana gwarawa da talabijin har sai sun gane abin da yake ƙoƙarin gaya musu. Shikenan, cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Amma Amorim akwai bayanin da ya a daidai wannan lokaci wanda duk ya warware waɗannan bayanai, da masu kiran ya sauya salo, da masu kiran ya kamata ya yi abin da ya dace a filin wasa, da masu kiran cewar ya kamata mai horaswan ya fara samun nasarori a wasanni. Amorim shi da kansa ya bayyana cewar a wasannin share fage na tunkaran sabuwar kakan wasa, a pre-season kenan a turance, ya ce a wannan lokaci kana da daman da zaka kirkira abubuwa, kana da makonni guda 3 da za ku gana tare da 'yan wasan ko kuma yi atisaye. Ya ce a wannan lokacin za ku iya gina abubuwa da dama a tattare da togar ƙwarai da gaske, inda ya bayyana cewa tabbas gina wannan abu da 'yan wasa yana da matuƙar muhimmanci kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce shi yana son 'yan wasan ne su san shi ta wani fuska, ba fuskan da kullum ana ta shirin tunkaran wasanni ba ne kawai ga gajiya, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce ba su da lokaci ko na minti guda sai na shirye-shiryen tunkaran wasanni kawai a kodayaushe. Ruben Amorim ya bayyana cewa a wannan mataki yana ganin cewa hakan yana da mahimmanci ya zama da cewa an samu wannan lokaci an shirya tunkaran wasanni, kuma bai kamata ya ɓoye wannan abu ko na minti guda, inda ya bayyana cewa ko da tawagar 'yan wasa suna da 'yan wasa masu nagarta wanda duk duniya babu irinsu, in dai har ba su samu wannan abu a jikinsu na cewar sun samu lokacin atisaye, sun samu lokacin ganawa da mai horaswan, sun fahimci shi, to in dai har ba su ji wannan abu a cikin zuciyarsu ba, ya bayyana cewar abin yana da wahala domin ganin cewar ƙungiya ta samu nasara. Amorim ya bayyana cewa yana so ya gina tawaga ne irin wannan wanda ta fahimce shi, ta san me yake ƙoƙarin yi da kuma lissafin zaga baki ɗaya. Don haka yana buƙatar lokaci kamar da mai horaswan ya bayyana. Ka ji bayani na gaskiya a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Ku ba shi lokaci ƙwarai da gaske. Dangane da maganar tawagar 'yan wasa a shirin sa na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa Fulham, Ruben Amorim ya tabbatar da cewa a wannan mataki dan wasa Leny Yoro tare da Matthijs de Ligt ba shi da wata masaniya tukunna dangane da raunukansu, inda ya bayyana cewa su ɗin ma sai an jira an gani dangane da yadda abin zai kasance tun da sai ranar wato Lahadi ne United za ta tunkari Fulham a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Dangane da Luke Shaw, mai horaswa Ruben Amorim ya tabbatar da cewa dan wasan yana ƙoƙari na ganin cewa ya da kan ganiyarsa ya kuma fara yin atisaye a cikin sassanin ƙungiyar kafin sannan a fara lissafin makonni wato mintuna kai kaɗan kaɗan a cikin filin wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Amorim ya bayyana cewa dole ne Luke Shaw ya aiki tukuru a nasa wato shi da kansa domin ganin cewa ya inganta kansa, inda ya bayyana cewa nan da makonni 2 yana sa ran cewa Shaw zai da fagen daga zai kuma koma atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Dangane da Marcus Rashford, Ruben Amorim ya bayyana cewa ba shi da wata masaniya na cewa shin dan wasan za a karkare kasuwar dan wasa ta watan Janairun nan yana Manchester United ko kuwa, inda ya bayyana cewar sai dai su jira su gani zuwa ƙarshen kakar wasan nan da kwanaki 7 zuwa 8 kamar da mai horo sun ya tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A daidai lokacin da ake wannan muhawara ne bayanai suka tabbatar Antony ya isa birnin wato Seville na ƙasar Sifaniya, inda ake sa ran cewar zai haɗe tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Hasali ma da yake suna da kuɗi na ga an ce za su biya rabi da kwatan albashin ɗan wasan kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga ko ai United ta ɗan rage wani abu, duk da ma albashin Antony kan fan 120,000 ne daidai mako. Ni ma in nayi ihu zan iya biya a daidai wannan lokaci. A to shine dai United dai a daidai wannan gabar bayanai sun tabbatar da cewa tayinta da ta yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lecce kan ɗan wasa wato Patrick Dorgu an ƙara watsi da shi. Dan tayin nasa ya shiga ne akan fam miliyan 24, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lecce tana buƙatar fam miliyan 34 ne kan wannan matashin ɗan wasa Patrick Dorgu na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Daga Dorgu da ya makale gaskiya yanzu. Ya makale cak a cikin sansanin ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da kuma Lecce, wanda United din ne ta jajirce take matuƙar buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa a 'yan takaitattun kwanakin da suka rage a kasuwar a daidai wannan lokaci. Kai ka dakata a daidai wannan lokaci a gasar ajin Premier, mu tsallake ta mu dangana gasar cin kofin La Liga, saboda Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Madrid za ta tunkari ƙungiyar da ke mataki na 20 ne a teburin gasar cin kofin La Liga. Kaga za a ce ƙungiyar da ke saman teburi za ta tunkari ƙungiyar da ke kasan teburi kenan ba. To shi ne dai tazaran maki nawa tsakanin su. Madrid tana da maki 46 yanzu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Valladolid tana da maki 15. Kaga ana maganar tazaran maki 30 kenan tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Malam babba babba ne fa ƙwarai da gaske. Real Madrid ƙarfe 9 ne lokacin da wannan wasa zai gudana a birnin Valladolid din ta ƙasar Spaniya, kamar da bayanai suka tabbatar. Madrid tana lissafi ne na ganin ta samu nasarar ta na huɗu a jere a wato jerin gasanni daban-daban tun jibgansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi a karawan da suka a gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Real Valladolid a wasanni 20 da suka fafata, rashin nasara 13 suka yi a wannan kakar, kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. To kaga ko ai magana ya riga da ya ƙare. Kuma na ga maka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid a tarihin zama gabaki ɗaya wasannin su guda shida da suka gabata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Madrid ta doke su a duka waɗannan wasanni gabaki ɗaya. Kai rabansu da su doke Real Madrid ma ana maganan watan Nuwambar shekara ta 2008 ne rabansu da su doke Real Madrid a gida, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To kuma menene za mu ce? Su jibge su kawai shikenan, magana ya riga da ya kare. Kuma tun da kamar yadda na faɗa, tun jibgansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta sun farfaɗo, sun doke dukkan jerin ƙungiyoyi da suka tunkara, sun taka rawar gani a cikin waɗannan jerin wasanni. Hasali ma yanzu suna saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan mataki. Gashi suna lissafi ne na ganin sun karkare wannan gasa na cin kofin La Liga ma gabaki ɗaya. Dan maganan karkare ta ake a halin yanzu. In dai har suka doke Real Valladolid, suka doke Espanyol a mako mai zuwa, suka tunkari Atletico Madrid makon can gaba suka doke wannan ƙungiya ma shikenan. Yawa dan ranar 8 ga watan Fabrairun 2025 da muke ciki ne wannan wasa zai gudana a filin wasa na Santiago Bernabeu. In dai har suka samu nasarar aikata haka, magana ya riga da ya kare, sai dai a ɗauki wannan kofi kawai na gasar La Liga a danka musu dan sun kare kambun su kawai shikenan an wuce wajen. Shine kawai zallan zunzurutun magana ta gaskiya da zan iya gaya ma a wannan mataki. Kylian Mbappe ya ci gaba da taka rawa a wannan kara tun da gashi babu Vinicius Junior. Kamar yadda nake ba Abdullahi na Bala Special Suya labari da nake masa kai akwai wani bayani, ka san harkar kullu dama muna tafiya ne muna ƙara koya. Shi yasa amfanin ka samu ugogi kenan wanda za su dinga kwatanta ma. A ce maka ga gabas can ga yamma ga kudu ga arewa, ƙara jaddada ma a kuma ji hankalinka. Dan mun yi magana dangane da Rodrigo muka dangana Real Madrid gabaki ɗaya. Yake bayanin cewa Vinicius Junior, Kylian Mbappe bayan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salzburg a gasar cin kofin zakaru, shi da kansa ya faɗa ya ce ya fi jin daɗin murza wasa idan babu Vinicius. Ni dai ban san a ina ya ji wannan bayanin ko ya karanta ko ya gani ba, dan ni ban kalli abin ba gaskiya. Ban sani ba ko na gani ban karanta ba ne, wataƙila haka ya faru. Amma shi kan in dai ka maka bayani, ni da na koyi aiki a wajensa kuma wani sahihanci ne rage, ni na isan ɗora alamar tambaya kan ba'asin da ya bayar ne, waye ni? To shine dai ya ce Mbappe shi da kansa kamar sako ne isar a dunkule na bayyana cewar a wasan da ya murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salzburg ya gane cewar ya fi jin daɗin murza leda wa Real Madrid idan babu Vinicius Junior. Sai mana bayani ya ce a duk lokutan da Vinicius Junior yake cikin filin wasa, ko Fran Garcia idan aka saka shi bai cika taka rawan da yake takawa ko rawan da ya taka a karawansu da Salzburg ɗin da babu Vinicius Junior ba. Saboda guraben da Vinicius Junior yake shiga shine irin gurbin da shi ma Fran Garcia yake son shiga. Shi yasa Vinicius ya fi so a haɗa shi da Ferland Mendy a ɓangaren tsaron bayan Real Madrid, saboda shi dama bai damu da kai harin zira kullu a gaba ba. Shi damuwarsa kawai ya zo ya tare gida ne shikenan an wuce wajen. Sai ya bar Vini da wannan aikin. To Fran yana so ya fito. In Rodrigo ne ke buga gurbin lamba 11 nan a togar Real Madrid, shi kuma ƙwarewansa ta kai matakin da ya iya buga gurbin. Yana da fahimta akan harkar ƙwallo da yake ba da dama wa ɗan wasa Kylian Mbappe idan suna buga wannan wato gaba tare da shi babu Vinicius Junior yayi abin da yake so. Da Rodrigo fitowa yake, zai fito da ya shiga tsakiyar fili, in ya shiga sai ya bar wannan gurbi ga baki ɗaya wa Kylian Mbappe, lamba 9 da lamba 11 duka ya zama mallakinsa.
Shi yasa lokacin da Vinicius baya nan, wasan su da Las Palmas, wasannin da suka fafata gabaki ɗaya Kylian Mbappe ya tashi hankalin duniya. Wasan da suka buga da Salzburg kuma da Vini dawo, da ƙyar ma ya samu nasarar zira ƙwallo kamar da bayanan suka nuna. Nace to ko oga oga ne ƙwarai da gaske. Dole ne mu fahimci wannan bayani mu kuma yi biyayya, kuma dole ku ji wannan bayani a wannan mataki. To shi da kansa ya ce mu jira dai yanzu mu gani tukuna. Saboda akwai bayanai da suke alakanta Vinicius Junior da barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya dangana ƙasar Saudi Arabia ya koma taka leda. Amma Ancelotti ya saka kafa ya shure dukkan waɗannan bayanai, ya bayyana cewa shi ya san Vinicius. Kuma magana yake ta ganawa da Vinicius ido da ido. Don haka bayaninsa daga bakin ɗan wasan ne, ba wani labari ne na shakulatin ɓangaro ya ɗauko ya kawo ba. Yace shi dai ya sani Vinicius Junior yana son kafa tarihi ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kamar da mai Horoson ya bayyana. Nace amma dai babu abin da ya sai karyata wannan bayani da aka yi. Magana ta gaskiya. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ci gaba da jan zaranta a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya ce dole ne su yi amfani da wannan dama a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid a ranar Asabar nan. Da aka masa tambaya dangane da sauya tawaga, mai horaswan ya bayyana cewa zai tafiyar da wasan ne akan matakin mahimmancin yadda ta zo da shi domin ganin cewa Real Madrid ta ci gaba da zama a saman teburin gasar cin kofin La Liga. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa a wannan mataki baya jin wata matsin lamba, yana da cikakkiyar ƙwarin gwiwa na ganin ya ci gaba da jan zaransa, inda bayanai daga bakin mai horaswan suka tabbatar da cewa yanzu sun mai da hankali ne kan yadda za a su inganta ɓangaren tsaron bayan su. Suna aiki tukuru a sansanin atisaye kan yadda za a samu wannan sauyi na ɓangaren tsaron baya, kuma ya bayyana cewa 'yan wasan suna fahimtar haka a duk lokacin da ake tafiyar da hakan a cikin sansanin Real Madrid. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa Aurelien Tchouameni a shirye domin tunkaran wannan wasa, kuma ya tabbatar da cewa Eduardo Camavinga zai da fagen daga ne a wato mako mai zuwa kamar yadda bayanai daga bakin wannan mai horaswa suka tabbatar. A gefe guda, Dani Carvajal shi ma bayanai sun tabbatar da cewa yanzu yana harin dawowa ne a gasar cin kofin Club World Cup na shekara ta 2025. Dan an tabbatar da cewa dan wasan ya sabunta kontragin sa ne, shi kan ma yana kan gadon asibiti. Kamar yadda bayanai suka tabbata, yana gadon asibiti aka ɗauki kontragin daga Santiago Bernabeu aka kai masa har wannan gado nasa, aka bashi ya sanya hannu akai ya ci gaba da zama domin ganin cewa ya murmure ya kuma dawo. To ba Lucas ba menene ba Carvajal din ba tukuna yanzu. Vazquez ɗin da yake cike wa Lucas Vazquez, Vazquez ɗin da yake cike wa Dani Carvajal gurbinsa a cikin sansanin Real Madrid shi ma ya samu rauni. Yasa yanzu Carlo Ancelotti ya zuga dan wasa Ferland Mendy ya ce, ko in ce dan wasa Federico Valverde ya ce duk duniya babu cikakken dan wasa a duniyar ƙwallo kamar sa, dan shi yana iya buga duka waɗannan guraben. Yawa ba ruwansa, zai buga tsakiyar fili, zai buga huɗu, zai buga takwas, zai buga 10, zai zo buga maka lamba biyu. Wannan kan in ka saka shi a ɓangaren tsaron baya ta tsaki ma duk zai iya. Dan ma'aikaci ne ƙwarai da gaske kuma kaftin ne a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid a daidai wannan gabar. Kazalika Real Madrid na ci gaba da matsalan ba domin ganin cewa ta ci fano dan wasa Joshua Kimmich, inda rahotanni suke ci gaba da alakanta ta da wannan dan wasa. Ga rahotanni suna alakanta ta da Duran na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, saboda ana ganin wato Endrick zai tafi aro ya bar Real Madrid din kamar da bayanai suka tabbatar. Kimmich zai muku irin ta Alphonso Davies ne. Zai amfani da ƙungiyar ta Real Madrid ne kawai ya samu sabon kontragi kamar yadda Alphonso Davies shi bai. Shikenan magana ya riga da ya kare a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ƙwarai da gaske. Ka san me, yanzu za mu raba kafa ne tsakanin birnin Madrid da kuma birnin Barcelona, dan akwai bayanai tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu wanda Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid shine mutumin da ya kawo wannan bayani, yake ƙoƙarin wai in warware masa bayani. Zan warware ma, karka damu. Yawa magana ce wanda ta shafi al'amari na satar gida, magana ce wanda ya shafi al'amari na na'urar VR ma gabaki ɗaya, ba wai maganar satar gidan ita kaɗai ba. Dan bayanai sun tabbatar da cewa a wannan kakar, kamar yadda shi Alhaji Kabiru ya turo bayanan, kuma na bincika na ƙwarai da gaske bayanan haka suke. Yawwa bayanai sun tabbatar da cewa na'urar VR ta kashe wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwallaye 32 a wannan kakar wanda ta zira. Barcelona ko ƙwallaye 13 kacal aka kashe mata kamar da bayanai suka tabbatar. Duk jerin ƙungiyoyin ka gansu a jadawali, amma ni na Real Madrid sun fi yawa. Bayanan ma sun tabbatar da cewa a wannan kakar Madrid ce kaɗai ƙungiya guda ɗaya tak wanda ta zira ƙwallaye uku a wasa guda ɗaya. Na'urar VR ta kashe su gabaki ɗaya guda uku, idan baka manta ba karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas. Nace to yanzu ba wannan bayani ba ne abin da za mu zauna mu duba ba, a'a so nake mu ɗauki ƙwallayen ɗaya bayan ɗaya mu dube su mu ga shin ya aka kashe su. Shine abin tambayan. Satar gida ne? Ka san a gasar La Liga in dai aka ci ƙwallo da satar gida, billahi lazi sai an bincika an kuma kama. In dai satar gida ne, Ba ni da haufi akai ko na minti guda. Dan wannan na'urar su na semi automated ɗin, iyawar cire aikinsa ya kai matakin da wasu ma a gasanni, musamman gasar ajin Premier, tsoron amfani suke da shi saboda an bayyana cewa yana fidda aiki fiye da yadda ake tsammani. To shi yasa ba sa son amfani da wannan na'ura gaba ɗaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Maganar satar gida babu shi ko na minti guda, sai dai watakila wasu abubuwa wanda na san rabi da kwatan abin duk magana ce ta satar gida. To Madrid ta shiga satar gida sau 12 a kara da Barcelona a gasar La Liga. Ƙwallo nawa Mbappe ci a satar gidan? Sai a lissafa su a gani. Daga nan mun zabtare 10. Shikenan ai magana ya riga da ya kare. In an cire 10 sun zo matakin 22, sun zo kankan da Barcelona. Shikenan an riga an kammala magana. Duk in an bincika karawanku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su da kuka buga da su makon da ya gabata, Las Palmas, shine a nan ake ganin na'urar VR din ma kamar ta tafka kuskure. Ƙwallon Mbappe nan ya kamata a ce an sa Halimata ta zama na cewa ta cu. To irin wannan abubuwan ne yasa su kuma gasar ajin Premier ba sa so su kawo wannan doka, saboda daga baya ba sa so a zo a yi ta wannan ba da haƙuri ana ta bayanai bayanai daga sassa daban-daban. Shine lissafin. Amma duk wannan bayanin kawai bayani ne wanda an fito da shi saboda a saka muhawara kawai ta ɗumi tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Madrid, dan su san yanzu kam muhawara tana ɗumi ƙwarai da gaske. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu makale a cikin zanzanin Barcelona a wannan mataki, nan ma mu dubi bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban. To yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa duk da ɗan wasa Ronald Araujo ya sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin Barcelona, amma ya riga ya saka a zuciyarsa cewa idan har abubuwa ba su sauya ba, to ya riga bar ƙofa a buɗe tun a wannan tattauna na ganin ya gana da Barcelona, ya kuma yi yunƙurin barin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa a cikin yarjejeniyarsa nasa ma bayanan sun nuna an ƙi da asalin ainihin kuɗin fansa da aka sanya a cikin kontragin nasa, saboda Barcelona tana ganin har yanzu babu tabbas kan makomarsa, an dai sabunta kontragin ne kawai na wucin gadi kafin ya bar ƙungiyar. Kaji to Abdulrazak Dan Fali, Abdulrazak Dan Fali ne zo na ta bayanin cewar kaza kaza Ronald Araujo ya sabunta contract ya ji daɗi. A wannan tsoro ke ji maganan gaskiya. Yawa na san ba za ka ji daɗin bayanin nan ba, amma gaskiya ne dole gama. Tsoro kawai ke ji. Yana ganin Pau Cubarsi da Inigo Martinez sun riga sun ci gurbi a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yana ganin shi kuma yanzu ba zai iya gasa da su ba. Shine matsalarsa, shekarar sa nawa ne gaba ki ɗaya? Inigo Martinez shekararsa kusan 40. Ana ta fafata da shi, kai kana nan ɗan 20 da kana jin tsoro, kana maganan wai in abubuwa ba su canja ba. Me kai zaka canja abin? Kai da kanka zaka canja abin da ake so a canja ne. Kana canja ta kuma shikenan magana ya riga da ya kare. Ka taka rawa a ɗan damammakin da ka samu, ka nuna mai horaswa dalilin da yasa aka baka wannan sabon contract. Me zai hana ka buga wasa? Babu wani abu da zai hana ka buga wasa ko na minti guda idan dai har ka jajirce ka taka irin wannan rawa. Kuma kamar dama tuntuni ma Hansi Flick din yana son sa ba. Shine ke ɓata lokacin sai yana walar da kansa. Ka je filin wasa mallam, a fita fagen daga, a taka rawa, ka nuna cewa ga dalilan da yasa aka ajiye ka kuma ga abin da zaka iya ka gani. Za a baka dama ka murza leda ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Barcelona. To a wannan mataki bayanai sun tabbatar da cewa kafin maganin cefano sabbin 'yan wasa a Barcelona, Hansi Flick tare da wato daraktan ƙungiyar Deco sun kulli yarjejeniyar cewa yanzu lokaci ne da ya kamata su mai da hankali kan sabunta kontragin jerin 'yan wasa da suke ɗauke da su a cikin sassanin ƙungiyar kafin su shiga lissafi na ganin sun kasa sabbin 'yan wasa cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To a daidai wannan lokaci ne shi kuma Joan Laporta bayanai suke nuna cewa mai horaswa ne wanda ya fito ya jaddada cewar duk ɗan wasan da aka shiga kakan wasa da wato mai zuwa na shekara ta 2025 zuwa 2026, idan har bai sabunta kontraginsa ba, to ba zai kama atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ba. Babu mai shiga atisaye da sauran shekara guda a kontraginsa a cikin sansanin Barcelona da Frenkie de Jong yake. Tunda yanzu gashi Ronald Araujo ya sabunta kontraginsa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Frenkie de Jong ne kaɗai ɗan wasan da yanzu haka yake shekarar ƙarshe, ko in ce shekara yanzu ya shiga shekara na wato jajiberin ƙarshe na kontraginsa. Duk 2026 wannan kontragi zai kare. To shine da yanzu da shi yake kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa kenan. In bai bar Barcelona ba to sai ya sabunta kontraginsa. In bai sabunta ba ko ba zai buga wa ƙungiyar wasa ba, sai dai ai maganan yadda za a sallamar da shi ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki ƙwarai da gaske. Frenkie de Jong da kai ake, sani na kowa da ku ake. Yawwa kai ne mai Frenkie de Jong kai ƙwarai da gaske, da kai da Muhammad Marwan duka na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. To shi ma Ansu Fati bayanai sun tabbatar da cewa tuni mai horaswa Hansi Flick na Barcelona ya tunkare shi ga masa yake ka gane in dai har za ka yi ci gaba da taka wasa a filin wasa kamar yadda kake atisaye, Tabbas zaka zama ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci. Abin da ya gaya masa kenan a halin yanzu dangane da ƙungiyar ta Barcelona ƙwarai da gaske, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya. Barcelona an bayyana cewa tana shirye-shirye na ganin idan har filin wasan ta na Camp Nou bai kammala ba, to za ta yi yunkurin samo filayen wasa na wucin gadi da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wasan hamayya na El Clasico, wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, da kuma karawanta da Villarreal a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kuma tuni hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya bayanai sun tabbatar da cewa ta sa halewa Barcelona idan har filin wasa na Camp Nou bai kammala ba, za ta iya karɓan wato bakuncin waɗannan wasanni duka a wajen wato ƙasar Spaniya duka dai, domin ganin cewa an murza wasannin kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta karɓa bakuncin waɗannan jerin wasanni cikin kwanciyar hankali, kowa ya samu abin da yake buƙata. A daidai wannan lokaci na ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.